لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
'Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna maraba da ku a wannan tasha taku mai suna Africa TV 3. A kuma daidai wannan lokaci, kamar da muka gani, akwai 'yan uwa, mun haɗu da wato ainihin Hajiya Amal daga Saudi Arabia, suna raba gift ga mahajjata. Muna musu godiya sosai da sosai. To kamar da muka sani, 'yan uwa musulmi, Africa TV 3, Africa TV 3 tasha ce wadda wato ainihin take kula da mahajjata da ayyukan haji da duk abin da ya shafi ɓangaren haji da addini da wayar da kan al'umma. To a yau ma Africa TV 3 ta zo wato ainihin garin Makka, mun haɗu da baƙi kamar da muka sani. A yau ma akwai baƙo, za mu ɗan tattauna da shi in Allah ya so ya yarda. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ko za mu iya sanin sunan malam?
Yasir Bayero.
Malam Yasir Bayero daga wani state?
Kaduna.
Kaduna, wani yanki a Kaduna?
Unguwar Rimi.
Masha Allah, tabarakallah, unguwar Rimi. To malam, yaya jin daɗin ka ya kasance da ka zo garin Makka, ka zo Ka'aba, aka zagaya a Ka'aba, yaya farin cikin ka ya kasance?
Na yi farin ciki da yawa kam, na ji wannan abin ya yi min daɗi sosai.
To in Allah ya baka ikon zauwa shekaru da dama, shin ko za ka dage akan cewa in Allah da za ka zo?
Insha Allah, insha Allah.
To su kuma 'yan uwa na can gida wanda Allah bai ba su ba ikon halartar hajin bana ba, wani kira za ka yi da su na ganin cewa su dage, su dage su zo garin Makka, su ma su zo su ɗan samu su sauka falari?
Eh, in lokacin su yayi. In Allah ya kira su.
To yaya kuma batun Madina? Yaya kuka je kuka ga Madina? Aka je aka yi sallah a masallacin manzo, yaya kuka ga Madina?
Shi ma komai ya yi kyau. Mun je ziyara da abubuwa. Mun je masallacin manzo, mun je masallacin da da aka gabas yake.
Masallacin Quba in zan gane?
Na, eh?
Masallacin da ake kira Masjidu Quba, masallacin Quba?
Eh, shi.
Kun je Quba kenan?
Eh.
Masha Allah, tabarak. Kuma kun je maqbaratu Baqi'?
Eh, mun je.
Kun je Sayyidu Shuhada'i, inda kabarin, wato ainihin kaburburan shuhada Uhud, kun samu kun tsallaka kun je can?
Duk mun je, ƙwarai mun je, mun gani, na gani.
Duk an je an ga wuraren, kuma ya aka ga wuraren su kasance?
Lallai akwai tarihi wurin.
Akwai tarihi sosai.
Eh.
Masha Allah, tabarakallah.
Okay.
To ita kuma Ka'aba, yaya feelings ɗinka ko yaya farin cikin ka ya kasance da ka ga Ka'aba? Wannan shine karonka na farko zuwa haji?
Eh, ƙwarai.
To yaya jin daɗin ka ya kasance da ka ga Ka'aba, yau ga ka Ka'aba face to face, gaba da gaba kai da Ka'aba, ga ta nan Ka'abar da na san ƙila da sai a TV, to kuma ga ta nan yau ga ka nan kai da Ka'aba face to face, ya jin daɗin ka ya kasance?
Na yi farin ciki sosai. Na san lalle musulunci ma ba wasa ba ce.
To
Allah ya ƙara maimaita mana zuwa nan.
To kuma yaya shirye-shiryenku ga tunkarar dutsen Arfa? Yaya, ana nan ana shirye-shirye ko?
Ana yi, ana nan ana shirye-shirye. Zuwa Juma'a insha Allah za mu fara. Eh. To, shikenan.
Masha Allah, tabarakallah. To, 'yan uwa musulmi, 'Yan uwa musulmi, a mun kun ga tattaunawar mu tare da wato ainihin malam daga malam wa kace?
Yasir.
Ma kun ga tattaunawar mu tare da Malam Yasir Bayero. Muna masa godiya sosai da sosai da sosai, kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala kamar yadda ya kawo shi wannan gari lafiya, ya mayar da shi gida lami lafiya. Malam Yasir, mun gode sosai.
Ina ni ma na gode sosai.
Assalamu alaikum. To 'yan uwa musulmi, mun gode sosai. Wannan ita ce tattaunawar mu tare da Malam Yasir. In Allah ya so ya yarda, za mu ƙara wato ainihin haɗuwa da wani sabon bako. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. An zo lafiya ko? Ya 'yan uwa, ya himma, ya aikuna, ya komai da komai? Ko za mu iya sanin sunan malam?
To, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni dai sunana Ibrahim Idris, kuma daga Kano nake.
A mutumin ta Dabo ne kenan?
Eh wallahi, mutumin ta Dabo ne.
Tumbin giwa.
Ko da me ka zo an fika.
Masha Allah, tabarakallah. To Malam Ibrahim ko? Yaya jin daɗin ke kasance da ka ƙetara Maliya, da ka hau jirgi ka zo ka iso garin Makka? Yaya jin daɗin ke kasance da ka ga Ka'aba? Yaya jin daɗin ke kasance da kai ɗawafi? Duk yaya jin daɗin ke kasance da kai wannan abubuwan?
To, na farko dai tafiya dai ta aikin haji tafiya ce ta wanda in Allah ya kaddara za ka yi shi. Sannan kuma ka hau jirgi ka zo ka ƙetare Maliya, ka zo ka sauka a Madina ko a Jidda, ka zo ka je ka ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu abin da ka yi farin ciki. Sannan yau abin da kake ganin sa a hoto ana cewa Ka'aba Ka'aba, yau ka ga gashi a gabanka, farin cikin ba zai iya misaltuwa ba kuma ba zai iya faɗuwa ba. Sai dai kawai addu'a da muke yi, Ubangiji Allah ya karɓi ibadunmu. Sannan kuma wanda Allah ya bawa duk wani musulmi iko ya zo sauke farallinsa.
Su kuma 'yan uwa wanda Allah bai ba su ikon zawa garin Makka ba saboda sauke falari, wani kira za ka meƙa ga 'yan uwa wanda Allah bai baiwa ikon zawa wannan gari ba?
To gaskiya dai ina kira ga 'yan uwa musulmi, duk da dai kowa ya riga ya san matsayin aikin haji a musulunce shine rukuni na biyar, kuma an ce liman istata ilaihi sabila. To gaskiya dai duk mutum da Allah ya bashi wannan damar da Allah ya faɗa, to gaskiya in dai bai samu ya zo wannan wuri mai albarka ba, to dai gaskiya asarar tashi ba za ta lissafu ba, ba za ta faɗu ba. Domin abu ne wanda kake jinsa kamar a mafarki, za ka zo gan shi a zahiri. Yau a ce maka, yau a ce fiyen halitta yana kwance a waje kaza, yau a ce maka nan Safa ne, nan Marwa ne, nan Ka'aba ne, nan iqama Ibrahim alayhi salam. To wannan abun babu abun da ya kai shi. Saboda haka ni ina shawartar mutane mu yi ƙoƙari wanda Allah ya bashi wannan damar tun kafin lokaci ya ƙure ko ƙarfin ka ya ƙare, ka zo ka amfani wannan damar, domin babu abun da ya kai shi. Allah ya sa mu dace kuma Allah ya karɓi ibadun mu.
To in Allah ya baka ikon halittar wannan waje shekaru masu zuwa, ko za ka dage akan cewa in Allah ya da kai ma za ka ƙara zuwa wannan waje?
Gaskiya dai a yanda nake ji a raina kuma a yanda nake ji a yanzu, ban ƙi ba a ce duk shekara na halarci wannan wajen. Duk shekara in son samu ne in yi azumi, in yi aikin hajji duk shekara idan Allah ya kaddara. Sannan kuma babu abun da zan cewa Allah sai dai alhamdulillah, domin wasu abubuwan ba sa iya faruwa, domin irin yanayin yadda mutum yake ji a ransa, abun kawai sai dai alhamdulillah, baya faɗuwa. Eh, masha Allah.
To yaya shirye-shirye da tunkaran dutsen Arfa, yaya shirye-shiryen ku suka kasance a wannan lokaci?
To alhamdulillah, mun shirya daidai gwargwado, tunda duk abun da ya riga ya dace an riga an yi shi. Mun sauke umara, yanzu muna zaune a garin Makka, muna jiran ranar da Allah za a kira mu a ce muna mu fita zuwa Arafat, ma'ana mu tafi Mina kenan. Na san idan mun je Mina, kamar yadda ka'idodin aikin hajji ya tanada, za mu kwana a nan, daga nan kuma sai mu tafi Arfa, za mu je mu wuni a can, daga nan kuma sai mu zo mu karasa kwanan mu a nan Muzdalifa. Daga Muzdalifa in kuma gari ya waye, sai kuma mu tafi jifan farko. To daga nan kuma sai mu je mu yi tawafi, mu yi sa'ayi, sai mu zo mu aske kai, sannan kuma mu zo mu yi wanka, mu sauke harami kafin rana ta faɗi, sai mu yi ƙoƙari kuma mu koma Mina. Kamar dai yadda aka koyar da mu kuma Haka dai aka koyar da mu dai, wala Allah akwai kuskure ko kuma akwai daidai, Allahu alam.
An akwai ma wani kuskuren, kamata ya mutum kafin ya yi aiwatar da duk wani abu daga cikin aikunan haji, ya je ya samu malamai, ya zauna gaban malamai, ya tambaye su cewa ina niyyar yin kaza, ina da abu kaza, yaya kaza, yaya kaza zai kasance, in ne kaza yaya ne, ko ba haka ne ba?
To gaskiya wannan abu ne mai kyau, kasancewar kaga yawanci wa'anda suka fi samun wannan abubuwan yawanci mutanen pilgrim ne, ma'ana ɓangaren gwamnati, sai ana samun ɗaiɗaiku wajen international. To amma dai duk da haka alhamdulillah dai mun samu gwargwadon abin da muka samu na a koyar da mu, a fahimtar da mu, da tambayoyi da ba za a rasa ba, abubuwan da za su zame wajibi a aikin haji, abubuwan da yake sunna ne, da kuma abubuwan da ya kasance mustahabbi ne. Ma'ana dai an fi kwaɗaitar da mu akan abubuwan da yake wajibi, domin ana mana kashedi da cewa duk mutumin da ya rasa wajibi to ya rasa aikin haji. To saboda haka muna mai da hankali a kansa sosai, da kuma duk wasu falala da kuma ake samu a cikin aikin haji, duk dai an karanta da mu, falillahi alhamdu. Sai dai Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ba su lada.
To Allah subhanahu wa ta'ala na cewa wa adhin fi nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli damirin ya'tina min kulli fajjin amiq. Allah subhanahu wa ta'ala yayi wa annabinsa Ibrahim kira da cewa ka kira mutane, ka kira mutane su zo haji. Annabi Ibrahim sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Allah, ta yaya za a yi in kira su, ta yaya? Allah ya ce, kai in kai kiran, mu za mu isar da kiranka duk ƙololuwan duniya, mu za mu isar da kiranka. To kai gashi nan Allah ya isar maka da kiran, kuma gashi ka ji kiran, ka ji shi?
Kuma na amsa.
Ka ji shi?
Kuma na amsa.
Ka tabbatar da ka ji shi?
Allah, tun daga ni a garin Makka.
To kuma gashi nan ka zo, wata godiya za ka miƙa ga Allah subhanahu wa ta'ala? Ka san komai na Allah ne. Wata godiya za ka yi wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya baka dama amsa wannan kiran?
To na farko dai godiyar da na yi ga Allah subhanahu wa ta'ala godiya ce wata ba za ta irgu ba. Godiya ce wata ba ta irgu, sai mu ce to alhamdulillah, muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala matuƙa gaya. Domin godiyar kawai duk abin da zaka faɗa a irin wannan gari kawai sai dai ka shashi faɗi ne, ma'ana farin cikin da abin da yake cikin mutum baka isa ka bayyana shi ba. Sannan muna gode wa Allah, za mu yi wa kanmu addu'a da iyayenmu, sannan kuma za mu yi wa ƙasar mu addu'a, sannan kuma za mu yi wa ƙasar mu addu'a Allah ya ba mu shugabanni na gari wanda suke jin tausayin mu, wanda kuma suke son ci gaban mu. Sannan kuma da ƙarshe mai addu'a Allah ya ba ƙasar mu zaman lafiya.
To in Allah subhanahu wa ta'ala ya baka damar a ce subhanahu, in Allah ya baka damar cewa yau ga ticket ko na kujera aka ce za ka baiwa wani, wane kake gani a cikin familin ka za ka baiwa ticket ɗin ko za ka baiwa jirgi ya zo ya sa ya halicci wannan aiki, aikin wannan farilla haji?
To dai na farko dai ni na yi ko kuma zan yi, sannan kuma mahaifina ku dama baya raye, sannan mahaifiyata ta riga ta yi. Abu na mataki gaba da nake buri shine iyali na ta zo ta yi aikin haji, sannan kuma sauran yan uwana. Wannan shine abin da nake buri. Na'am.
To in aka ce ga kujera ga kuma ƙara amarya, to kana ganin cewa uwar gida za ta yarda ta karɓi kujerar a madadin cewa a ƙaro wata?
To ai ina ganin ai abu ne mai sauƙi. Aikin haji abu ne na Allah, sannan kuma ƙarin aure abu ne na Allah. Sannan ina ganin duk mutumin da yake da kyakkyawar alaƙa da iyalinsa, ba sai ka kwaɗaita da matarka da kujerar aikin haji ko kuma da wani abu za ka yi mata kishiya ba. Kawai kyakkyawar fahimtarka da zamantakewarka za ta fahimce ka, kuma na san mai fahimta ce, domin yanayin tarbiyyar da ka bata da yanayin zamantakewarka shine zai sa idan ka zo da abu ta amince tare da shi. To ina ganin ba na tunanin a ce ma har dan mutum yana da mace kuma zai ƙara aure har sai ya mata kyakkyawan ko aikin haji ko kuma wani kyauta. Ba na tunanin yana da alaƙa da wannan. Kawai ina alaƙarsa shine kawai ya danganta da yanayin yanda kake tare da iyalinka. Eh, wannan shine.
To ya kun zo dai, Allah ya sa kun zo garin Makka lami lafiya. To shin zafin Makka Ko wannan me yake da suna yanayin garin Makka, kuna samun matsala ga mada wato ainihin zafi ko cunkoso ko abin da ya kamaci haka?
Eh, gaskiya ƙwarai kuwa akwai yanayi na mabambanci sosai ma ƙwarai kuwa. Na farko, duk da dai Najeriya muna da zafi, to zafin nan ya fi na Najeriya nesa ba kusa ba. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, akwai yanayin canji na weather. Misali mu weather mu akwai bishiyoyi, in ta kaɗa za ka ringa jin sanyin iska. To nan babu, in ta kaɗa ma zafi ne. Saboda haka ba ka da zaɓi dai sai dai ka zauna a hotel, ko kuma kasancewar ma yanayin weather su ko ina ma za ka je dole sai da akwai AC. Saboda haka mu kuma kasancewar Najeriya ba kowa ne yake amfani da AC ba kowane lokaci. To kaga ba ka da zaɓi a nan, wannan AC kansa shi ƙalubale ne a tare da kai, kasancewar ba kasancewarsa in ma kana amfani da shi a wurare ne daban-daban ko a wurare ne na musamman. To saboda haka yanzu kuma yau za ka zo ka tsinci kanka kusan rayuwarka gaba ɗaya a cikin wannan yanayin za ka yi. Saboda haka akwai matuƙar wahala. Sabonsa na farko akwai mura, sannan akwai gajiya, akwai ciwon jiki, abubuwa dai, sannan ga yanayin abinci ya canja, yanayin ɗanɗano ya canja. To saboda haka abubuwa dai ba abin da ba sa kasancewa, sai dai Ubangiji Allah ya ba mu ikon yin aikin hajji lafiya.
To Malam Ibrahim, mun gode sosai da sosai da ba mu ɗan lokacinka da kai, kuma muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala kamar yadda ya kawo ka wannan gari lafiya, ya mayar da kai gida wajen iyali lami lafiya, kuma ita ma uwar gida Allah ba ta ikon halittar wannan falilla. Mun gode sosai da sosai.
To masha Allah, na gode, Allah saka alkhairi, Allah ya ba lada.
Assalamu alaikum, marhaba. To za mu ƙara samun tattaunawa da wani daga cikin baƙin namu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Ko za mu iya sanin sunan malam?
To, sunana Muhammadu Sani Muhammad.
Muhammad Sani Muhammad.
Muhammad Sani Muhammad shine sunana.
Daga wani ƙasa?
A ni daga Najeriya nake.
A wani gari, wani state a Nigeria?
To, a alal hakika ni asali na dan Zuru Local Government ne, amma ina zaune a Kaduna.
Na'am, dan Zuru Local. To malam
Jihar Kebbi. Eh.
To Malam Muhammad, yaya farin cikin kai kasance, yaya jin daɗinka da ka zo ka ga garin Makka, ka ga Ka'aba, yaya ka ji a cikin zuciyarka?
Alal hakika duk da yake wannan ba shine karo na na farko ba na kasancewa a nan. Alal hakika duk wanda Allah ya nufa da ya zo nan gurin, maganan farin ciki ai ba za a tona ba. Saboda ƙasa ce wadda take duk wani mahaluki da yake a ko'ina a faɗin duniya yana da buƙatar ya ga ya zo nan. To kuma duk wanda Allah ya bashi dama aka ce ya zo nan, maganan farin ciki ai sai dai abin da aka gani. Wannan shine, akwai farin ciki sosai da sosai. Alhamdulillahi rabbil alamin.
To su kuma 'yan uwa na can Kaduna wanda Allah bai ba su ba ikon halarta wagga shekara ba, wani kira za ku miƙa ga 'yan uwa su kuma na Kaduna na ganin cewa su dage su ma Allah ya ba su ikon zawa wannan gari?
To kafin in yi wannan kiran, kamar yadda kake ce, to ina dai roƙo ga ainihin kanta gwamnati, musamman wanda aikin hajjin ya rataya kansu, a samu dai a yi sauƙi, duk da yake mun san ɗawainiyar daga Saudiya suna da haƙƙi wajen wasu kuɗaɗe da ake kashewa. To alal haƙiƙa akwai jama'a da dama da suke so za su zo, muna musu fatan alheri, Allah ya kawo su, amma kuɗin ne wani lokaci zaka ga yana da yawa, ba kowa ba ne zai iya kunne wannan kuɗin, ba mamaki wani iyakacin zarin sa kenan. Amma idan aikin hajjin ta sauko, kuɗin bai kai haka ba, ina tunanin za a samu mutane fiye da adadin yanda suke zuwa. Idan muka yi la'akari da shekarun baya da kuɗin bai kai haka ba, za ka ga alhajin Najeriya ana zuwa wajen 90,000 banda 'yan international. Yanzu kuma saboda tsadar abin, za ka ga mutanen da suke zuwa ba su fi mutum 40,000 ba zuwa 50,000. To kaga an samu ragin wajen 40,000 kenan ta dalilin yau da gobe, ko kuma ta dalilin kuɗin aikin hajjin kullum sama yake yi maimakon ya yi ƙasa, yadda wasu talaka za su samu dama domin su zo su aiwatar da ɗaya daga cikin haƙƙin da yake kansu. An dama shi an ce haji sai wanda yake da iko, yake da dama ya zo. To kuma kaga akwai mutanen da suna da niyya za su zo, to amma idan kuɗin Ya yi kullum yana sama yana sama, wasu ma sai sun fara cin rai. Duk dai da yake kira ne na Ubangiji, kana da kuɗi ba ka da kuɗi, in Allah ya kira ka za ka zo. Wannan shine abin da muka yarda da shi. Muna ma kowa fatan alheri, duk wanda bai zo ba to Allah Ubangiji subhanahu wataala ya ba shi dama, kowace hanya ce, ko a biya masa ko kuma ya biya ma kansa ya zo. Alhamdulillahi rabbil alamin.
To yaya shirye-shiryen ku ga tunkaran dutsen Arfa?
To alhamdulillah, kamar yadda ka sani, yau muna 5 ga wata, ran 8 ga wata za mu fita zuwa Mina. Kuma daga Mina washe gari ran da asuba, alal hakika za mu hallara a birnin filin Arfa, wanda yake shine ma ginshiƙin aikin hajjin gaba ɗaya, saboda an ce Alhajji Arafa. Abinda ma'ana duk wani wanda Allah ya hore ma zai ya zo wannan aikin hajji, to wannan tsayuwar na Arfa, wa'annan sallolin guda biyu da ake yi a zahar da la'asar da a haɗa su su zama ƙasaru, shine ainihin aikin hajjin. Saboda haka wanda bai samu wannan salloli ba ya je ya zama a Mina har ya fito, to alal haƙiƙa sai ya koma wajen malaman sun sake masa tuni. Amma wannan sallolin azahar da la'asar ƙasaru su ne aikin hajjin. Saboda haka wajibi ne ga duk wanda ya niyya ya ɗauki aikin hajji, kowace irin aikin hajji ce ya ɗauka, tamattu'i ce, ifradi ce, da kowane irin hajji ka ɗauka, to ya kamata dai kana cikin Mina har zuwa magariba kafin a kama hanya zuwa Muzdalifa.
To muna godiya sosai da sosai da ba mu wannan lokaci da kai, kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala kamar yadda ya kaka wannan gari lafiya, ya mayar da kai gida wajen iyali lami lafiya, kuma su ma sauran family wanda Allah bai yi wa ikon zawa ba, muna roƙon Allah subhanahu wataala kowa da kowa Allah ba shi damar halittar wannan farilla.
To alhamdulillahi rabbil alamin, wannan addu'a da kai addu'a ce da duk wani musulmi yana buƙatar ta, kuma muna ma yan uwanmu na Najeriya fatan alkhairi da wannan shugaba na mu, shugaba Buhari. Mu muna ganin irin ƙoƙarin da yake yi, sai dai mu ci Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ya ƙara masa lafiya domin ya aiwatar da ayyukan da ƙudurin da yake gabansa. Alal haƙiƙa duk wani wanda yake a cikin Najeriya a yanzu, wasu suna cikin matsi, wasu kuma suna cikin wani abu, amma idan aka yi haƙuri ina tunanin komai zai zama daidai bi iznillahi. Kuma za mu yi iyakacin ƙoƙarinmu domin mu yi ma mu addu'a. Za mu yi ma mu addu'a domin abubuwan da suke ta faruwa, duk da yake an ɗan fara samun sauƙi, to amma Najeriya tana buƙatar addu'a musamman a wannan lokaci. Kuma Najeriya tana buƙatar mu yi ma shugabanninmu addu'a, domin sai kama shugaba addu'a ne shi ma addu'a za ta bi shi domin ya zo ya muku gyara, maimakon a dinga zagi a dinga tsinuwa. Ala hakika a kowane shugaba ne, ko da ma ba Baba Buhari ba ne, ko shugaba ne na makaranta, na kasuwa, na ko'ina, to duk lokacin da kake masa fatan alheri, kake masa addu'a, kuma sai kaga Allah ya taimake shi akan abin da yake yi. Sannan ku da kuke ƙarƙashin sa za ku samu walwala, maimakon a ce ana ta zagi ana ta tsinuwa. Zagi da tsinuwa ba zai aiwatar ta komai ba. Saboda haka ina ma duk wani wanda yake dan Najeriya ne, musamman wanda suka zo wannan aikin haji, ina musu fatan alkhairi. Allah ya sa a yi wannan haji lafiya, a gama lafiya, kuma kowa ya koma cikin iyalinsa lafiya.
Mun gode sosai da sosai, kuma muna fatan Allah subhanahu wataala ya karɓi ayyukanmu mu da ku gabaki ɗaya.
Amin amin. To alhamdulillahi rabbil alamin, muna ma Allah subhanahu wataala godiya a ayyukan da muka yi da ibadodin da muka yi sa karɓaɓɓiya ce. Ya Ubangiji subhanahu wataala, muna roƙonka duk abin da ka san alkhairi ne Allah ka ba mu shi, duk abin da ka san sharri ne a tare da mu gaba ɗaya, ya Allah kai mana maganinsa. Allah kana jin mu, kana ganin mu, kuma kana sane da sirrin mu da sararin mu. Ya Allah, babu wani al'amarin mu da zai ɓoye a gare ka. Mu makaskanta ne, mabukata, mu ne masu neman agaji da mafaka a gare ka saboda zurbanmu. Allah ka gafarta mana zuban da muka a cikin sani, ka kuma gafarta mana wanda muka a cikin rashin sani.
Mun gode sosai da sosai. To 'yan uwa musulmi, wannan ita ce iyakan tattaunawa da muka yi da Malam Muhammad daga wato ainihin Kaduna. Sai sabon bako. Salamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ko za mu iya sanin sunan malam?
Sunana Muhammad Mai Kuɗi Sale daga Najeriya a jihar Kebbi, Zuru.
Muhammad, Malam Muhammad daga jihar Kebbi.
Eh.
To Malam Muhammad, yaya jin daɗin ka ya kasance da wato ainihin ka zo garin Makka ka ga Ka'aba, yaya farin cikin ka ya kasance da ka ga wato ainihin ɗakin Allah?
To alhamdulillahi, sanin kowa ne zuwa wannan wuri wata ibada ce daga cikin farilloli da Allah ya azama dukkan ɗan adam. Tana ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci guda biyar wanda duk Allah ya ba dama yana da kyau ya zo ya sauke wannan nauyi. Alal haƙiƙa babu abin da zan ci irin lokacin da na ga Ka'aba sai farin ciki da annashawa da Allah ya bani sarari in zo wannan wuri. Ina yi ma Allah godiya ƙwaran gaske.
To su kuma 'yan uwa na can wato ainihin Najeriya wanda Allah bai ba su ikon halittar wannan waje ba, wani kira za ka miƙa ga su?
To abin da muke fata, duk wani wanda Allah ya sa musulmi ne kuma mun tabbata yana daga ɗaya daga cikin mai son ya zo wannan wuri. To addu'an mu ita ce Ubangiji Allah ya hore ma kowa ya kasance ya zo ya yi wannan, ya sauke wannan nauyi na aikin hajji, tunda aiki ne na farilla. Muna addu'a Allah ya hore duk yadda ka ga aikin Makka ka ga kamar ta yi tsada. To abin da za ka lura da shi muhimmancin aikin. Lokacin da ka kula da ya muhimmancin abin yake a gare ka, to wannan shine zai baka ƙwarin gwiwa ka zo ka ga da cewa ka sauke wannan nauyi. Don haka muna fatar Ubangiji Allah ya hore ma duk wanda ke buƙatar ya zo wannan wuri, Allah ya hore mai abin da zai sa ya taho.
To yaya shirye-shiryenku ga tunkaran dutsen Arfa?
To alhamdulillahi, an sani ran Juma'a za a fita zuwa Mina, daga Mina a fita zuwa Arfa. Mun sani babban aiki daga cikin aikin hajji shine Arfa. To abin da muke fata da tsare-tsaren da muka ga ita gwamnatinmu ta yi ta Najeriya ko kuma musamman ta jihar Kebbi, haƙiƙa mun ga ta ɗauko tsari wanda cikin ikon Allah za a yi shi cikin nasara. Domin babu tsari irin yadda an kasa abun nan yadda za a fita, wannan za su fita daga lokaci kaza zuwa kaza, wannan daga lokaci kaza zuwa kaza. Kuma kamar yadda muka ji labari aka bisa ga tsari mata za a fara. To kaga wannan ba ƙaramin hikima ba ne, sanin kowa ne mun san mace da rauni. To amma haka ɗin da aka fara da shi, kaga wannan wani wata hikima ce a fara gamawa da su, in ya so daga baya kuma za a yi maza. Kuma cikin ikon Allah an tabbatar ma kowa za a kwashe shi ba tare da wani wahala ba. To wannan tsari gaskiya muna godiya ƙwarai. Allah ya taimaka ya daɗa tsira. Mun gode.
To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda ya kawo ku wannan gari lami lafiya, ya mayar da ku gida wajen iyali lami lafiya. Mun gode sosai Malam Muhammad.
To masha Allahu, ku karan kanku Afirka TV 3 ko kuma Afirka TV, babu abin da za mu ce muku illa Ubangiji Allah ya saka muku da aljanna. Domin sanin kowa ne wanda ke kallon TV yana ganin irin shirye-shiryen da kuke da irin abubuwa da kuke kawo ma mutane na ci gaba. To wannan abin wa'azozan malamai daban-daban da muke gani da wasu program da kuke sawa kamar irin na aikin hajji, to irin waɗannan tsare-tsaren tsakani da Allah babu abin da za mu ce muku sai dai Allah ya saka muku da alheri. Domin kaga aikin hajjin nan, duk wanda Allah ya ƙaddare sa yana kallon Afirka TV 3, to kahin duk ya zo kusan ya iya aikin shi. Domin kun sanya malamai waɗanda sun ta karantarsuwa. To mun sani ba ƙaramin ƙoƙari wannan aiki ba da kuka yi. Don haka muna godiya gare ku Da irin shirye-shiryen da kuke yi da abubuwan da kuke watsawa, muna godiya. Ubangiji Allah ya saka muku da alheri. Mun gode ƙwarai, Allah ya sanya albarka.
Mu ma mun gode sosai, Malam Muhammad. To 'yan uwa masu kallo, nan ne muka kawo ƙarshen shirin namu da Malam Muhammad. Za mu gayyaci sabon bakon namu. Mun gode, mun gode sosai, Malam Muhammad. Mun gode sosai, Malam Muhammad, da wannan lokaci da ka bamu naka. Sai sauran sabon bakon. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu.
Ko za mu iya sanin sunan malam?
Sunana Aminu Yusuf Muhammad.
Malam Aminu Yusuf daga wani ƙasa?
Daga Nigeria.
Daga wani state a Nigeria?
Daga Kano State.
In zan gane da mutumin ta Dabo Tumbin Giwa ne kenan.
Gaskiya ne.
Kirarin da kuke cewa yaro ko da mai ya zo an me?
An fi shi.
Ya yi kyau. To malam.
Kirari da mai mata, mai mota, mai dala da goron dutse.
Allahu akbar, Allahu akbar. To Malam Yusuf, mahajjaci ne koko mazaunin gari ne koko?
Eh, duk kowanne daga ciki, ina daga ciki.
Allahu akbar, Allahu akbar. To yaya farin cikin ka kasance da ka zo garin Makka, ka zo ka ga Ka'aba? Yaya farin cikin kai kasance da ka ga wa'annan kayan?
To alhamdulillah, mu babu abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah dangane da wuraren ibadanmu a tsaftace. Sannan duk musulmin duniya yana ƙoƙari ya shigo ƙasan nan, idan ya shigo kuma zai ce Allah sa albarka. So gaskiya mun yi farin ciki da idan ka duba irin ƙarnin baya da ya wuce, yadda ake gudanar da ibadar ba irin yanzu ba ne. So yanzu alhamdulillah musulunci ya samu karbuwa da ɗaukaka da ci gaba, kuma a kullum muna gode wa Allah yadda musulunci ke ƙara karbuwa a dukkan sassa na duniya. So muna farin ciki da haka sosai matuƙa.
To su kuma sauran 'yan uwa na can gida na Kano ko in ce na Najeriya gabaki ɗaya wanda Allah bai yi wa ikon halittar wannan waje ba, wani kira za ku miƙa ga 'yan uwa?
Eh, ka san shi komai lokaci ne. Kamar yadda Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut. So haka shi ma zuwan garin nan yake. So komai yana da lokaci. Duk sanka da ka zo, in Allah bai kadara za ka zo ba, za ka zo ba. Ko me kake da shi. So kuma ko da ba ka da komai, in Allah ya kadarci zuwan sai ga ka shigo garin. So abu ne na Allah. Muna fata kowa Allah ya hore masa ya ziyarci wannan wuri, ya gaya wa Allah bukatunsa da musulunci, ya wa musulunci addu'a dangane da haɓakar da musulunci yake yi. Allah ya ƙara faɗaɗa musulunci a zukatanmu mu musulmi. Na'am.
To kuma Allah ya baka dama ko aka ce ga kujeru 10 a hannunka, dawa-dawa ne za ka bayi wa kujerun ga ganin cewa su ma su samu damar zuwa aikin haji?
Na farko dai, in har Allah ya bani irin wannan dama, zan yi ƙoƙari in ba wa mahaifana da kuma 'yan uwana da ma wanda ba ɗan uwana ba. Domin me shi wannan abu ne na Allah. Duk wanda Allah ya sa rabansa ne shi ka samu. Duk yanda kake da mutum sai ku fito ciki ɗaya da mutum ma ba lalle ne ka ba shi ba. So amma wanda yake da rabo, ko da ya kasance ba ɗan uwanka ba ne, sai ya ga Allah ya kawo silar da ya samu ta ɓangaren ka. Haka zuwan yake. Na'am.
Su kuma wato ainihin yaya shirye-shiryenku ga tunkarar dutsen Arfa, yaya shirye-shiryenku suka kasance?
To alhamdulillah, wannan abu ne mai kyau ai. Tunda duk shirin da za mu yi, su mahukuntan ƙasar sun gama shiryawa, sannan duk abin da suka tsara da shi muke tafiya, a location ɗinsu muke tafiya, duk abin da suka gudanar yadda ba za a samu haɗari ba da kuma yadda zai zo ga al'umma sauƙi shi muke yi. Saboda mu muke yin aikin nan a taƙaice.
Muke shigowa da mutanen nan, sannan duk system ɗin da Saudiya ta shirya za mu bibiyi kafofin da ya kamata mu bibiya, mu sanya abin yake, sannan mu sanar da al'umma. So ina ga wannan abu ne, alhamdulillahi, babu abin da za a ce gurin jifa ya faɗaɗa, sannan shi kansa dutsen Arfan ya faɗaɗa. Dukkan wani abu da za a zo a samu tseko, Saudiya ta riga ta magance abin tun farko. So alhamdulillah, ba abin da za mu ce hukuman ƙasan Saudiya sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ƙara kare su, Allah ya ƙara kare musulunci da musulmi gaba ɗaya, sannan mu kuma Allah ya ba mu ikon taimakawa waɗanda ba su zo ba. Na'am, addu'ar da za mu yi kenan.
To yaya kuke ganin shirye-shirye da programs na Africa TV 3?
Alhamdulillah, ai kuna performing sosai, kuna ƙoƙari, kuma hakan shine ci gaba. Saboda kaga da duk ba irin wannan abubuwan ai, yanzu kuma Allah ya kawo lokacin. So ba abin da za mu ce, kuma fatan da za mu muku, Allah ya ƙara faɗaɗa dukkan manufarku ta alkhairi, sannan Allah ya taimake ku a dukkan niyan da kuka yi ta alkhairi. Addu'ar da za mu muku kenan.
To Malam Yusuf, muna godiya sosai da ka amince ka ba mu daman tattaunawa da kai a daidai wannan lokaci. Muna godiya sosai da sosai.
Ni ma yana godiya, na gode sosai.
Salamu alaikum. To yan uwa musulmi, nan ne muka kawo ƙarshen wato ainihin tattaunawa da Malam Yusuf, sai sabon bakon namu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
A ganin da nake kamar ma isarwa ku yanzu.
Kwarai da gaske, yanzu nan muka iso.
Ko za mu iya sanin sunan malam?
Eh, sunana Bala Abubakar.
Bala, Malam Bala Abubakar daga wani ƙasa?
Daga Najeriya.
Daga Najeriya, a wani state a Najeriya?
Daga Adamawa.
Adamawa, Yola, Jimeta.
Kwarai da gaske, Jimeta, Yola.
Allahu akbar, Allahu akbar. To malam, yaya farin cikin kai kasance da ka duro wannan gari? Kun je Madina ko da saura?
A mun je Madina, in fact daga Madina muka fito yanzu.
Kwanan ku nawa a Madina?
A kwana 2 kan muka yi a Madina gaskiya.
Yaya farin cikin ka da ka ga masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Yaya farin cikin kai kasance da ka shiga kai sallah, kun samu damar shiga rauda?
Eh, mun samu damar shiga rauda.
To yaya farin cikin ku ya kasance da kuka shiga wannan waje, kuka samu damar shiga wannan wato ainihin masallaci? Yaya jin daɗin ku, yaya farin cikin ku ya kasance?
A to alhamdulillah, gaskiya ba zan iya misalta farin cikin da na yi ba shiga wannan wurin, because dama ne da sai wanda Allah ya bawa. So alhamdulillah, na yi matukan farin ciki, kuma waɗanda muka zo da su gaba ɗaya sun yi matukan farin cikin shiga masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma at least da samun daman shiga rauda. Alhamdulillah.
So malam, ko wannan shine wato ainihin hajinka na farko ko dama kun samu dawo da ku zo a shekaru da suka gabata?
Eh to, a January 2019 na zo umara dai da iyalaina, amma wannan shine aikin hajji na na farko.
Yani ko zan iya ka amsa kiran Allah subhanahu wataala kenan.
Insha Allah, insha Allah.
To yaya kuka hau jirgi kuka tsallaka Maliya kuka iso garin Madina, kuma gashi nan kun iso garin Makka, in Allah ya da kenan za ku je ga Ka'aba?
Insha Allah, insha Allah.
Yaya shirye-shiryenku, yaya wato ainihin excited naku na ganin cewa kuna so ku je ku ga ɗakin Ka'aba?
Eh to, mun gani a da, kuma kasan ɗakin Ka'aba wuri ne da kowa yake marmarin ya ga, wuri ne da ba a gajiya da zuwa ai, kuma ba a gajiya da gani. So yanzu haka in fact mu shiga ɗakunan mu ne mu fita gurguje a jiya abin da ya kamata ai. Yeah. Allah ya nuna mana wanda ba su zo ba, kuma Ubangiji Allah ya ba su daman zuwa. Yeah.
To yaya kuke ganin shirye-shirye da wato ainihin programs na Africa TV 3 na ganin cewa an wayar da kan al'umma, na ganin cewa an zo an wajen baƙi, an wato ainihin an zo masaukinsu an tattauna da su, ya kuke ganin waɗannan programs na Africa TV?
Ai Africa TV ta yi. Africa TV ta yi, muna yabawa ƙwarai da gaske, muna ganin programs naku, kuma a yadda tsare-tsaren programs sun suke tafiya, ina ganin babu kusan gidan TV da zamu ce ya buge abin da kuke yi. Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka, Allah kuma ya ƙara hazaka.
Mun gode ƙwarai da gaske.
In ka je harami bayan ka kammala ɗawafi, ko za ka mana addu'a ko iyali za a ma addu'a ko countries za ma addu'a ko kowa da kowa?
Insha Allah za yi wa kowa da kowa addu'a. Insha Allah za yi wa kowa da kowa addu'a.
To mun gode sosai da sosai.
Ni ne da godiya, Allah ya saka da alheri. Jazakallah khair.
To 'yan uwa musulmi, kun ga wato ainihin tattaunawa da muka yi da wato ainihin Malam Ibrahim, sai a wato ainihin a uwanmu yanzu za mu tattauna da su. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
From where?
I'm from Senegal.
From Senegal?
Yeah.
How was your feelings? Or let me say, can you tell to the people what is your name?
I am Mrs. Sain Antasar from Senegal, Dakar.
Okay. From Senegal, Dakar, the capital city.
Capital city is Dakar. I come with one group with Agency Kelu Voyage. Yeah.
So, madam, how was your feelings when you come to Mecca? Did you go to Medina?
We are coming here from Medina, and now we are in Mecca in that hotel, Alam 1, and I think that it's a good coming, yeah.
And how was your feelings when you see the Kaaba? Did you see the Kaaba?
Not yet, because we are coming here, but it's not my first coming. And if I come, the Kaaba, we come for the Kaaba. We see the Kaaba, we know that all Muslims come here for the Kaaba, who is the house of God. Yeah, and we come for proudly and for esperance. Yeah.
So, madam, thank you so much for giving us your time. We appreciate that. Thank you so much.
Thank you. I don't speak English very well because we are French people, and I learn a small English in my school, and we are all the same people in Africa, and I am proud to be here with all Africans.
No problem. You can speak by French. No problem.
Oui, je dis que je remercie le bon Dieu d'être là. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Nous venons d'arriver de Médine. Je suis Madame Sine Anta Sarr du Sénégal. Nous sommes venus avec nos groupes de pèlerins pour faire le Hajj réellement et aller à la Kaaba tout à l'heure faire notre Tawaf al-Qudum et attendre d'aller à Arafat. Nous prions Allah subhanahu wa ta'ala que tous les musulmans qui se sont mis sur le chemin du Hajj puissent faire leur Hajj en toute quiétude et que Dieu nous permette de retourner dans nos pays respectifs, aussi bien en Afrique que dans les autres pays du monde.
Merci beaucoup.
Je vous en prie, monsieur. Merci.
To yan uwa musulmi, a nan ne muka kawo ƙarshen tattaunawanmu da Madam Daka daga Senegal. Muna gani dai baƙi sai zawwa ake yi, waɗansu ma suke zawwa. To har ila yau yanzu ma za mu tunkari sabon baƙonmu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Ko za mu iya sanin sunan malam?
Sunana Shamsuddin Usman Ahmad.
Shamsuddin
Usman Ahmad.
Daga wani state?
Jihar Kano.
Ta Dabo tumbin giwa, yaro ko da me ka zo an fika, haka ne?
Wannan haka yake, babu tantama.
To malam, yaya zawaku kenan dai zan ce?
Zuwan mu kenan, ko ɗaki ba mu je ba.
Allahu akbar. Daga zawaku sai Africa TV.
Ƙwarai kuwa, insha Allah. Haka ne.
To yaya jin daɗin ka ya kasance, yaya farin cikin ka ya kasance da ka baro gida, ka hau jirgi, ka tsallaka Maliya, ka iso garin Madina, ka je masallacin wato ainihin Khatamul Anbiya wal Mursalin, shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka shiga wannan masallaci, ka je rauda, kai sallah, yaya farin cikin ka, yaya jin daɗin ka ya kasance?
To ai wannan farin cikin baya misaltuwa, saboda shi duk wanda Allah ya zaɓa a cikin al'umma ya zo wannan gurin, to ya an riga an masa da abin da za a yi masa a rayuwa. Saboda a ce kana cikin mutane miliyoyi da Allah ya zaɓa ka taho garin Madina gurin Annabi alaihi salatu wassalam, ai shikenan, kai kuma sai dai ka gode wa Allah, alhamdulillah.
Alhamdulillah, ba abin da za mu ce da Allah sai godiya.
To yaya shirye-shiryenku ga tunkarin Ka'aba kuma?
To gashi dai yanzu kaga muka zo, yanzu muke ƙoƙarin za mu je mu aje kayan mu tukunna, sannan kuma sai mu harama zuwa mu je mu sauke umra cikin ikon Allah.
Shin ko wannan ita ce zawarku ta farko ko dama Allah ya taɓa hore muku zawa shekarun da suka gabata?
Kai, ainihin na jin haji na ta takwas kenan. Na yi umara ko ta kai gurin 20 da wani abu zuwa 30. Wannan ba shine zuwa na farko ba gaskiya.
To muna roƙon Allah subhanahu wataala a kowace shekara, a kowane lokaci ya riƙa baka damar zuwa halartar wannan waje Makkatul Mukarrama.
Insha Allah haka ake fata.
Su kuma yan uwa wanda Allah bai yi wa ikon halittar wannan waje ba, wani kira za ku miƙa ga yan uwa na can gida wanda Allah bai ba su damar zuwa wannan waje ba?
To ka san shi zuwa Maka rabo ne, saboda akwai wani misali ma da nake da shi. Mahaifiyata tare muke tahowa, kawai sai neman farki muna zaune tare da ita, an ce za mu tafi aikin haji, sai na ganta a zaune a ƙasa. A'a, hankali na ya tashi, na ce me ya faru? Sai take nuna min cewa ai ta samu matsala ne, ba ta samu zuwa ba. Wannan mafarkin da ne na ganin ta da ne a ƙasa, sai na ɗauke ta akan jaki na kai ta gida. Ita ba ta samu zuwa ba, sai na kai ta gida jaki. Daga ajiye ta ni kuma sai na hau mota. Akwai wani gate da sai an maka kwakwaran bincike kan kauce gidan gate ɗin, amma ina zuwa kawai sai na gate ɗin ya buɗe, na shiga da mota ta kuma sai ya rufe. Wannan mafarkin na yi shi kuma ya tabbata bata samu zuwa ba. Sai ta samu knee injury, ta samu ciwon kafa, yanzu haka tana gida. Wanda kuma ka'ida tare muke zuwa hajjin ta ina jin ya kai 17 ba ta fashi ba sai nan karan. To kaga komai na Allah ne, saboda haka su komai na Allah ne, Allah ne yake kira. Idan Allah ya kira bawa zai zo, in kuma bai kira babu yanda bawa zai, sai dai ya haƙuri. Saboda haka fatan da nake musu, Allah su ma yanda ya kamu to ya ba su ikon zuwa, kuma su zo su je su ziyarci Annabi alaihi salatu wassalam, su zo su sauke umar su kuma su yi haji. Ne kowa fatan alkhairi.
To yaya shirye-shiryen ku na ganin wato ainihin na tinkarar dutsen Arfa kuma, yaya shirye-shiryen ku?
To kaga yanzu ai mun zo ne za mu fara yin umra, daga baya ne kuma za mu kawo ga wannan gacin, tunda kaga sai nan da ranar Juma'a ne ma sannan za a fita. So wannan ne kaga an fita ranar Juma'a, daga nan kuma ranar Asabar shine za a fita Arfa. So kuma bayan nan sai kuma kowa ya dawo, wanda zai zo sauke da yi dawafin sannan ranar sallah sai ya zo yi, wanda kuma zai zauna a Mina sai ya zo karasa daga baya ya zo ya karasa abin da zai yi. So kaga wannan ba a zo kansa ba tukunna, yanzu muna kan gaba ta farko tukunna. Yawwa, tunda shine umara za a yi yanzu, sai an gama kuma sannan za a shiga wannan gaba ta biyu insha Allah.
So a shekarun da kake zauwa haji, shin ko kaga akwai bambanci tsakanin wancan shekarun da wannan shekarar? Shin akwai bambanci ko an san dan samu dan bambanci kaɗan?
Eh to ka san ai kullum ana samun ci gaba a rayuwa. Ko da kowace ƙasa suna samun ci gaba, kuma dukkanin ɗan adam yana samun ci gaba a rayuwarsa. Kaga a wancan shekaran mun zo zuwa pilgrims, mun zuwa kunci kuma mun samu kunci, kuma mun zuwa wasu local government sun su ma mun samu farin ciki. So kuma daga baya sai muka zo koma zuwa international. So kaga last akwai last haji na nan muka fara sauka, daga baya kuma muka je muka yi upgrading mu koma ajiyar nan bayan Zamzam Tower. So ya danganta da yanayin according to abin da kai shine bayin bukatarka. Tunda kaga wancan mun biya VIP, so saboda haka mun zauna a VIP a 5 star hotel Makka da Madina. Wannan kuma karan sai muka zauna a normal yadda kowa zai yi. To shine.
To mun gode sosai da sosai game da lokacin ka da ka bamu muka ɗan tattauna, kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda ya kawo ka wannan gari lafiya, ya mayar da kai gida wajen 'yan uwa lami lafiya. Kuma ita babar taka Allah, tunda Allah bai bata ikon zawwa wannan shekara ba, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala shekara mai zuwa da shekaru ma masu zuwa in Allah da ta kasance tana zuwa wannan gari ita da sauran 'yan uwa duka gabaki ɗaya, kuma ya karɓi ayyukan mu da ku gabaki ɗaya insha Allah.
Amin, amin, amin. Alhamdulillah, muna godiya. Ai duk magana godiya, ai duk yan uwan juna ne mu, saboda haka duk yi wa kai ne ai. Wannan ba matsala bane insha Allah. Allah ya ba mu dacewa mai albarka.
Mun gode sosai da sosai Malam Muhammad. To yan uwa musulmi, Kun ga tattaunawa da muka yi da tare da baƙonmu, wato ainihin Malam Ahmad ko Malam Muhammad A Malam Shamsuddin, mun gode sosai da sosai.
Shamsuddin Usman Ahmad.
Kuma kamar yadda muka sani, 'yan uwa musulmi, a haji dai sai wanda Allah ya baiwa ikon zawa, kamar kanda Allah subhanahu wataala yake cewa: "Wa adhin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq." Sai dai wanda Allah ya baiwa ikon zawa wannan gari yake zuwa, kuma wanda Allah bai baiwa ikon zawa ba sai ya dage ya jajirce da addu'a da roƙon Allah da kusantar Allah subhanahu wataala cewa ya Allah, ka bani ikon halartar wannan waje. Ikon Allah, sai wanda Allah ya baiwa ikon zawa wannan waje subhanahu wataala yake halartar wannan waje. To yan uwa musulmi, a yanzu ma kai tsaye za mu je ga sabon bakon namu, za mu tattauna da sabon bakon namu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Ko za mu iya sanin sunan malam?
Na'am, Sagir Yusuf Usman, amma an fi sani na da Sagir Atagi.
Malam Sagir Atange.
Atagi.
Malam Sagir Ata Atagi.
Gi.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. In kiya kake ne?
Gaskiya ne wannan.
Malam Sagir daga wani ƙasa?
Daga Najeriya.
Wani state a Nigeria?
Kano.
Mutumin ta Dabo tumbin giwa, yaro ko da me zo an fisa.
Gaskiya ne, shine taken namu.
To Malam Sagir, yaya farin cikin ka ya kasance ganin cewa ka zo garin Makka? Zawaka kenan.
Gaskiya ne. Ai duk wanda Allah ya riga ya zaɓa a cikin mutum kusan biliyan guda da wani abu, ya ce ya zo ya yi wannan aikin hajjin, to wanda Allah ya zaɓa ne. Raguwar kuma ba wai dan Allah baya son su bane, sai dai kawai Allah ya riga ko wa rabbuka ya khluqu ma yasha wa yaqtar, shine abin da Allah Ubangiji yake yi. To dole in gode wa Ubangiji da farin ciki mai tsanani akan wannan zaɓata da yi daga cikin waɗanda za su zo su bauta masa hakikanin tsantsar bauta, wanda yana da ɗaya daga cikin rukunai na aiki na musulunci guda biyar, shiga shigan musulunci guda biyar, ya zamanto Allah ya sanya na zan zo in ƙara aiwatar da ɗaya daga cikin wannan, wanda ala at least yau shekara ta na wannan, idan Allah ya sa aka yi da mu da rai da lafiya, zai kasance aikin haji na 16 kenan da nake zuwa nake yin sa.
To yaya jin daɗin ka, yaya farin cikin ka da kuka baro wato ainihin Madinatul Munawwara, kun je masallaci, kun yi sallah a masallacin Manzo sallallahu alaihi wasallam, yaya farin cikin ku, yaya jin daɗin ku?
A farin ciki ko ai ba zai lissafu ba, dan mutum ko yana cikin wata damuwa ko ɓacin rai ko wani baƙin ciki, in Allah ya da inda har ya je kusa da manzon Allah, ai wannan baƙin cikin ya tafi, ɓacin ran ma kuma ya tafi, komai ma da zaka faɗa ɗin ma dai ya riga ya tafi, ba wani abun nan sai dai farin ciki mai tsanani. Kuma ba wani wanda zai iya cewa da kai ga wani misali na farin ciki a ce yau ga shiga manzon Allah, wannan misalin ba zai yiwu ba tsakani da Allah kenan. Na'am.
To su kuma yan uwa na can gida wanda Allah bai ba su ikon zawa ba, wani kira za ku miƙa ga yan uwa wanda Allah bai ba su damar halartar wannan hajjin shekaran ba?
Haka ne, shi ka san dama aikin hajji kira ne na Ubangiji, kuma kada mutum ya zaci cewa abin nan bai samu damar zuwa ba saboda Allah baya son sa kuma abin nan. A in ka duba ka za ka ga cewa wani ma yana da ikon zuwan amma babu lafiyar, ko kuma wani abu shi'unan sun riga sun datse shi, ko abin da ya danganci haka. Ba wai abin nan ba ne, kawai zaɓi ne na Allah. Idan mutum ya riga ya cigaba da addu'a cikin yardar Allah, za mu cika mu kanmu za mu taya su da addu'a din cewa Allah, wanda duk bai samu damar zuwa gurin nan ba a wannan shekara, Allah ya sa baɗi a yi da shi saboda annabi da Alƙur'ani. Shine babban kiran da za mu riga mu.
To yaya shirye-shiryen ku ga zuwa harami, ganin cewa isowar ku kenan, yaya shirye-shiryen ku ga zuwa wajen ɗawafi ko wajen umra zan ce?
A yanzu babban abin da ma ya rage yanzu mu samu masauki. Idan muka riga muka shiga masaukin mu, mu alwala, mu zo mu je mu sauke umarar da muka ɗauko, saboda ni tamattu'i da ma zan yi. Idan muka sauke wannan umarar da muka riga muka ɗauko ta, to cikin yardar Allah da buwayarsa za mu yi wa ƙasa addu'a, mu yi wa kawunan mu addu'a, mu kuma ƙasashen musulmi Addu'a na zaman lafiya da wannan rikice-rikice da ake fama da shi. Allah ka yaye mana, ka dubi idanunmu ba don halinmu ba. Allah ka dube mu ba don abu ibadar da muke ba, don wani abu da muke maka ba. Allah kai ne ka isa, kai ne za ka yaye wannan bala'i. Allah ka yaye mana baki ɗaya.
To muna yi wa Allah godiya subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana, wato ainihin rana mai albarka sosai da sosai. Kuma muna godiya matuƙa ga Malam Sagiru da ya ba mu daman tattaunawa da shi a daidai wannan lokaci. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda ya kawo ku wannan gari lafiya, ya mayar da ku gida lami lafiya, kuma ya karɓi ayyukan mu da ku gabaki ɗaya.
Gaskiya ne, mu ma muna yi muku wannan fatan alherin, insha Allah za mu yi lafiya da mu da ku baki ɗaya. Kowa ya koma cikin mahallinsa, cikin iyalansa, cikin kwanciyar hankali da lumana da jin daɗi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To yan uwa musulmi, kun ga tattaunawar mu tare da Malam Sagiru. Muna masa godiya sosai da sosai, shi da dukkan yan uwa na wato ainihin mahajjata da suka ba mu daman tattaunawa da su a daidai wannan lokaci a daga ƙasa mai tsarki Makkatul Mukarrama. Yan uwa musulmi, kamar dai yadda kuka sani, wato ainihin haji dai dama ce Allah yake baiwa wanda ya ga dama daga cikin bayinsa. Komun dubararka, dukkanin dagewarka, sai Allah ya ga dama subhanahu wa ta'ala ya miƙa maka wannan amsa kira nasa, za ka karɓi wannan kira ka iso wannan gari mai wannan ƙasa mai tsarki, wato Makkatul Mukarrama. Kuma dole ne mu sani yan uwa musulmi, aikin haji baya yiwuwa ba tare da masaniya a kai ba. Dole ne mutum ya karanta, dole ne mutum ya karanta sosai da sosai yaya ahkam na aikin haji suke, yaya ake aikin haji, yaya cikin ansak, tamattu'i da qirani da ifradi. Dole ne mutum ya san, ya zama yana da masaniya a kai 100%. In ba haka ba za a iya samun matsaloli na wato ainihin mahdurat, abin da aka hana da abin da aka wato ainihin musulunci bai da a aiwatar ba a haji, mutum yana iya. Kuma abu na biyu, dole ne mutum ya bi ƙa'idodi na hukumar Saudi Arabia, ya bi ƙa'idodi da gwamnatoci suka sa a kai, ya bi ƙa'idodi, ya wato ainihin ya san cewa lalle lalle wannan ƙa'idodi gwamnati bata ajiye wannan ƙa'idodi ba sai saboda a samu ci gaba, sai saboda a samu sauƙi ga mahajjata. Su kuma sauran 'yan uwa wanda Allah bai ba su halartar wannan waje ba, wanda Allah bai baiwa halartar wannan haji na shekara ba, kuma ba za a bar ku baya ba. Akwai azumin Arafa, akwai sadaka, akwai zikiri, akwai istighfari. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa ma min ayyamin al'amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah min ashri dhil hijja. Babu wasu kwanaki ko babu wasu ranaki wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake son aikin alkhairi a su matuƙa kamar wa'innan kwanaki 10 na Dhulhijja. So sai mu dage, sai mu dage da yin azkar, sai mu dage da yin sadaka, sai mu dage wato ainihin da karanta Qur'ani. Dukkanin ayyukan alkhairi ga sunan dai, ayyukan alkhairi ga sunan dai. Wanda ya kasance na qiyamul laili, in ashiru Dhulhijja suka zo sai ya ƙara dagewa. Wanda ya san yana azumi, in ashiru Dhulhijja suka zo sai ya ƙara dagewa. Wanda ya san yana sadaka, in ashiru Dhulhijja suka zo kwanakin nan sai ya dage. Dukkanin abin da ake so dai mutum ya dage sosai da sosai a wannan ashiru Dhulhijja. 'Yan uwa musulmi, yanzu ma za mu koma kai tsaye ga sabon baƙonmu. Za mu ɗan tattauna da wato ainihin sabon baƙonmu. Ina ga su ne wato ainihin hukumar wato ainihin Sabkan mahajjata a wannan hotel. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahlan wa sahlan.
نتعرف باسم الأخ؟
جعفر برناوي.
جعفر برناوي، ما شاء الله تبارك الله، من سكان مكة.
أكيد.
جعفر برنامي، وش الخدمات التي تقدمونها لحجاج بيت الله الحرام من مسكن ومأوى؟ وش الأشياء اللي تضيفونها للحجاج في هذا الفندق الراقي، ما شاء الله تبارك الله؟
أولا بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا والله يعني خدمة الحاج شرف وأمانة، كل ما نستطيع تقديمه للحجاج وضيوف الرحمن نقوم بتوفيره في هذا الفندق من خدمات إضافية، من إنترنت ومشروبات ساخنة وباردة ومطعم، أي خدمة نستطيع نقدمها، ومع ذلك إحنا مقصرين والله. وطبعا هناك خدمات أخرى، مثلا إذا لقينا عندهم فرصة أو حاجة، محاضرات في المسجد وتعريفهم بنسك الحج. عندنا سيديات نقدمها للحجاج كهدية مع وصولهم، وشوية من المفرحات بعد سفر وخط طويل، لكن الحمد لله الله يقدرنا على فعل الخير.
سنويا قرابة كم عدد تستقبلون من الحجاج سنويا؟ قرابة الكم الأعداد التي تسكن لديكم هنا في الفندق؟
والله تتفاوت الأعداد طبعا والجنسيات كذلك. يعني قمنا بخدمة حجاج الجمهورية الإسلامية الإيرانية من هرمزغان، والآن الفندق يستوعب لعدد 913 حاج من السنغاليين والكاميرونيين والنيجيريين والغامبيين وساحل العاج، يعني خليط كما يعني وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. فسبحان الله يجوا هنا ويتعارفوا على بعض، وأحيانا يتزاوروا، يكون الفندق كباب تعارف للحجاج. ومن هذا المبدأ ومن هذا المنطلق يعني احنا نقوم ما نحدد جنسية واحدة في الفندق، نقوم بخلط عدد من الجنسيات.
طيب، كيف شعوركم؟ يعني وش شعوركم عند مغادرة الحجاج من هذا الفندق؟ يعني وش شعوركم؟ وش اللي تشعرون به في خلال هذه المغادرة، يعني مغادرة الحجاج في نهاية الموسم أو نهاية الحج أو رمضان يعني؟
والله ألوذ بصمت الشعر كي يتكلم. طبعا احنا نعيش معاهم كأسرة، أغلب أوقاتي تكون هنا من قبل وصول الحجاج إلى مغادرتهم، من خدمتهم وضحك ومشاكل وحل وجلسات وعشاء، فإحنا كأسرة واحدة. ولما يجوا يغادروا يعني وتخطت فرحة اللقيا كبرق وسمانا أظلمت بعد التماعي، آه لو تدري بحزني والتماعي حين أشرقت سمت الوداع.
الأخ شاعر ما شاء الله.
والله إجباري الواحد يكون شاعر في اللحظات هذه.
الله أكبر، الله أكبر. أيضا يعني الإضافة، يعني هذه الأعمال التي تقدمونها، هذه الأعمال التي تقدمونها يعني في سبيل خدمة الحجاج ضيوف الرحمن، يعني بلا أدنى شك أن هذا عمل لا يعلمه إلا الله سبحانه وتعالى. يعني هؤلاء ضيوف الرحمن، والمرء يستقبل ضيوف الرحمن ويوفر لهم كافة سبل الراحة التامة والأمان، وبلا أدنى شك هذا عمل يعني لا يعلمه إلا الله سبحانه وتعالى. فنشكركم على هذه الأعمال، ونسأل الله سبحانه وتعالى لكم الإعانة والتوفيق والسداد. نشكركم.
جزاك الله خير، الله يكرمك. وأنتهز هذه الفرصة لتقديم شكري لك شخصيا ولفريق الإعداد والمصور وكافة القناة، وجزاكم الله خير على ما تقدمونه من لقاءات توعوية وتثقيفية. جزاكم الله خير وجعله في ميزان حسناتكم إن شاء الله.
جزاكم الله خير، مشكورين، جزاكم الله خير. نعم. ‘Yan uwa musulmi, a wannan ita ce tattaunawarmu da wato ainihin hukumar wannan hotel. Mun tattauna da shi game da irin wato ainihin hidimomi ko service wanda suke yi wa baƙi. Sun ce duk abin da ya shafi wato ainihin sa farin ciki a zuciyar baƙi suna yin shi kan wato ainihin gift wanda suke baiwa baƙi na ruwa da na tea da na wato ainihin ɓangaren wayewa ga Kan baƙi subhanahu wa ta'ala, baƙin Allah subhanahu wa ta'ala, wato ainihin ka da wato ainihin darussa da muhadarori da suke yi wa baƙi duka suna yin wa'innan. Kuma mun tambaye shi akan wato ainihin adadin baƙin da suke sauka a wannan hotel. Ya ce baƙin da suke sauka a wannan hotel sun kai wato ainihin dubu wato ainihin tara da wani abu. Mun tambaye sa shin wa'insu jinsiyoyi ne ko wa'insu mutane ne, wa'insu yare ne suke sauka a wannan hotel. Ya ce yaren da suke sauka a wannan hotel wato ainihin akwai mutane daban yankin Mali da Cote d'Ivoire da Cameroon da Nigeria. Ya ce wannan hotel ya kasance kamar family ne na wato ainihin baƙi. Kuma daga ƙarshe wato ainihin mun tambaye sa yaya filin ɗinsu yake kasancewa lokacin da baƙi za su bar wato ainihin wanga hotel. Ya ce gaskiya ba abin da zai iya cewa sai dai wato ainihin gaskiya abu ne kamar a ce, yani, kamar a ce yau ga baƙonka ya zo maka kuma yau za ka wato ainihin rabu da wannan baƙo. So gaskiya ba sa jin daɗi da rabuwa da wato ainihin baƙi. To 'yan uwa musulmi na Afirka da duniya gabaki ɗaya masu jin yaren Hausa, wannan shine shirye-shirye namu na Africa TV a dai a ƙasa mai tsarki. Ina ga a nan za mu kawo ƙarshen shirin namu, sai ku kasance tare da mu a wasu programs na gaba. Mai magana Adam Hausawi daga Makkatul Mukarrama. Sai ku kasance tare da mu. Mai magana Adam Hausawi daga wato ainihin Makkatul Mukarrama ga Kaduna State, wajen bakin Kaduna State. Sai ku kasance tare da mu a wani shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ziyara a dawo lafiya mahajjata. Jama'a manya da kankana maniyanta tafiya haji mahajjata. Da mazan ku da mata, uwar gida da ɗiyanta da kai miji mahajjata. Hajiya ki ji saƙon da zan isar a gare ki da Alhaji mahajjata. Murna za na yi muku da 'yan wasiyoyin da mutum ba zai ƙi san su ba. Ai aiki lafiya a yau ziyara a dawo lafiya mahajjata. To shi aikin haji yana da girma ba mai gardama mahajjata. Domin rukuni ne cikin rukunan dinin al'umma mahajjata. Duk wanda ya dace ya samu karɓaɓɓen haji ya gama mahajjata. Aljanna Rabbu za ya kai shi ya huta da wuta ba zai shige ta ba. Ai aiki lafiya a yau ziyara a dawo lafiya mahajjata. Ai dan haka nan waɗanda duk ta'ala ya yi wa muwafaka mahajjata suka samu kuɗin tiket gami da koto ke ta musabaka mahajjata. Rububin tafiya Maka saboda amsa kira na tabaraka mahajjata. Labbaika Allahumma labbaika, ba za mu ki amsa duk kiranka ba. Ai aiki lafiya a yau ziyara a dawo lafiya mahajjata. Jama'a duk duniya gabas da yamma da kowace nahiya mahajjata kan ƙyale iyalai da 'yan uwa su nufaci Saudiya mahajjata. Su haye jirgi ya laluka sama'u ya tsallake maliya mahajjata. Dangi na addu'a.
Dawo lafiya mahajjata. Ai aiki lafiya, ayo ziyara a dawo lafiya mahajjata. Bayan sauka akan yi harama da sharuɗoɗi na ta mahajjata. Daga miƙati a ɗaura harami, a yi niyya kafatan mahajjata. A rage gasusuwa, a yanke farce don ladabi na ta mahajjata. Ba lulluɓe kawuna bare turare, aure ma ba za a yi shi ba. Ai aiki lafiya, ayo ziyara a dawo lafiya mahajjata. Jama'a kan kaure da talbiya, ba zancen duniya mahajjata a cikin.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.